Lale maraba sangaya, ayye lale maraba sangaya, ayye lale maraba sangaya, ayye lale maraba.
Aye!
Amma mun ji daɗin ganin ki.
Wallahi ta kaɗai.
Lafiya?
Kalau.
Lafiya lau, alheri ne ka.
Kuma
A ke da Allah dakata. Mu jinsin ki ne. Ki tsaya ma a koya miki bata ma iya girgiza ba.
Da kike wata haka ake.
A haka?
Abu sai ka ce shafaffen allo.
Ko ina ya kaɗa. Haka ake.
Sakawa da kai wani wai.
Ke da Allah malama dakata. Ke baki iya ma abin ba. Kalle ni fa. Kin ga ina yi suna sama suna ƙasa, amma ke kalli naki wai sunan kina ƴa mace, wai kuma har ni zaki kalla ki gori wai ki ce wai ina sakagon ƙato.
Erere da ku saƙafai da ku, ku ce wani jinsi na mata? Ta ina?
Ke business ne za mu kulla da ke ko ba maganar gaskiya ba?
Shi ne gaskiya.
Kuma mu ba yayan bakin ciki ba ne.
Wallahi kuma ba ma mata ba.
Yawwa, yawwa, ko dan darajar iyayenki irin zaman da muka yi da su ko ba haka ba ne?
Wallahi. Na guga.
Yawwa, na guga jigida da aka yi saboda haka
Wallahi.
Kaman yaya?
jiya da kika zo restaurant kina fita fa alhazawa gosu suka dinga mana, saboda haka ki ba da haɗin kai bori ya hau, ko ba haka ba ne?
Eh wallahi.
Kaman ya?
Mun ki samu mu samu ki ci arziki ki
Shaga.
Gosulo sai ka ce wani randa ba ɗin titi?
bashi inda kike. A'a, ke ki gode wa Allah da Allah.
Ke ki gode Allah. Da farin jinin ki kika zo.
Kamar ya?
Iyayen gidanmu manya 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 masu kuɗi.
To la
Tsofaffin munafukai kenan, wato dama da irin abin da kuke zuwa da shi kenan gidan nan.
wai
Kai ka ji.
Ta yaya?
dama yana ciki la
Komai ɗau da mau. Ai ciniki ya faɗa shi da ‘yar uwarsa.
Yanzu ku saboda Allah ba kwa jin tsoron Allah, saboda Allah yanzu wannan magana da kuka ɗebo kuka kawo mata fi sabilillah yanzu a matsayin ku na mutane yanzu ku yandan Allah da ba kwa jin kunya.
shikenan. Ai kai tsoron Allah ne da watan azumi ya sa me ka shiga kuke yi a cikin
Kalle su fa, jibe su.
Ga sa a ɗaki daga kai sai
ɗaki?
Ni ba ƴar uwata bace ba?
ita. Yau yar wata ba ‘yar gida, ‘yar gida kuka yi.
Me zan mata?
‘Yar gida
Ta ala
Kai ka ji
ta me, ta me,
koro.
kai tsoron Allah ne ya sa muka
ka taho ka
Ta ala koro.
ganka a cikin ɗaki.
kerere da kai, wani na gida hana, yan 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 yan.
Ɗaya mana kai wannan magana da kuka kawo ko to ku bar ta nan dan wallahi wannan abun barin ga muku in kuka yi wasa sai ya kai mu ga hukuma. Na gaya
A kai kake
Hukuma,
muku.
tsoro.
mu muke da su.
Wai ka
Kuna jin
Kala kala.
Kai kake tsoro.
Ai mu ne hukuma.
yaya, wai wani abu, wai jiya kika je, wallahi ciniki ya
Ai
duk na ji abin da
faɗa,
baka sani ba.
suka faɗa, duk na ji
alhazawa, wai ka ji fa.
Ai baka sani ba.
abin da kuka faɗa.
‘Yan wannan taka akwai farin jini, kutun
To wai ma dai,
To ba za ta je ba, ba za ku je ku ce na
farin jini ya fashe.
yaya, yaya, yaya,
hana, ni na hana zuwa, ba za ta je ba.
Zance ya tabbata.
Ya tabbata.
yaya, ni da na yi zaman Lagos, na ga maza kala-kala, duk ban yi wannan rayuwa ba sai da na zo Kano garin musulunci.
To ke bakin zo kin haɗu
Ah, wai wannan tugun.
Eh?
da waɗannan ba, ai su gani suke
Wai zan wata kama
Wani tugun.
mara wayo ce.
zai
Don Allah ki dinga daidai sai a yi miki dariya.
Ke, da Allah
A'a, kake faɗa a hankali?
Ku gaya musu abin da
ka ɗaga murya kowa ya ji.
kin ga ƙyale shiga ciki.
Kuma ko kana so.
Kai, ka sa abin da za a yi, kaga wannan yarinyar sai mu yi business da ita.
Dama abin da kuke shiryowa kenan a gidan nan ko? Wallahi baka isa ba, ba inda za ta je.
Kuma duk bakin cikin tanda sai mun ci waina.
Kai, ka san waye ni?
Kaga.
Yawwa, waye kai?
Ko kana so ko baka so wannan ya business sai ta yi. Wa zai ga wannan farar fata ko makaho ya gani ya san wannan ya tana buga harka.
Kaga, ku je
ni da kuwa fi dacewa ya
Ban lamba ki,
ya isa, ku je
girgiza ya motsa.
ban lamba ki mai yar waya.
ba za ta bayar
Ta
Ki
ba, ku je.
ina?
ban lamba zero
Allah ya
Kai,
ne.
kiyaye in ba sakaho
kai,
Zero ne.
lamba ta.
Kuma wallahi,
kai, zan fasa wayan nan.
Allah ya kiyaye in ba sakaho lamba ta.
wallahi, wallahi idan baki ba da kai bori ya hau ba, na rantse da Allah cikin gidan nan ke ma zaman gidan nan sai ya gagare ki.
Ku
Ai in ta ki ji ba ta
Yawwa,
bari idan kuka zama
ki gani ba.
idan kin ki ji,
Ko tana so ko ba ta so
cikakkun maza sai in ba ku lamba
wallahi
sai kin ba da
ta.
sai kin yawwa,
Ku bari sai kun zama
harka an buga harka.
yawwa.
cikakkun maza.
Ke wallahi sai an yi harka da ke. Dama kina yi.
Allah wallahi wa'innan
Kin san ki
Shiga ciki da
ba su da
Wannan
shafa mai ki atan
kirki
idan kika fiye mishi babu abin da zaki tsina na.
atan? Wannan ba bakin ciki yake miki.
Yawwa, bakin ciki yake miki.
Ki shafa mai ki ce ba za ki buga harka ba ƙarya kike.
Yawwa. Kuma muna so mu miki abin arziki darajar iyayenki, ki ba da kai bori ya hau.
A'a kina yi munafunci ne dama tana yi ai.
Kai kuma wallahi tallahi ƙarya kake yi.
Alazanin yaushe za su bar wannan kayan?
Duk bakin cikin tanda wallahi sai mun ci waina.
Dole.
Yawwa, kuma yarinyar nan wallahi tallahi sai ta zo da kashin
Yaya ka bar ni in zo in ci
ya isa.
kaya.
wasu.
Kuma wallahi mun sa ƙawan zuƙa kuma ba mu taɓa neman abu mun rasa ba kuma wannan yarinya ko ba ta yi
Ko
Wallahi wannan kuma ba zai
za ta fara.
ƙahon menene ku saka?
ba za a kafa tarihi a wannan ba.
Wallahi shedan ɗin kanmu
Wallahi wannan ba zai zama na farko ba.
Yayi,
babba ne.
Ya fi
na
Ya fi
ƙarfin naku.
ji, yayi dai.
ƙarfin na. Hey!
Yaya ni da su.
Yeah! My!
Ayye lale mara
Mara batun gaya,
Na zaman Lagos.
basagaya, ayye lale mara basagaya,
ai lale mara ba. Hey!
Je a ci gaba da
ayye lale.
Mara batun gaya.
soya waina. Mutanen banza ne waɗannan mutanen, sai na ƙara tahi da gaske.
Allah yaya ni da ka ban da su da na gwada musu ni ma hatsabibiyar kai.
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani.
Wa iyazu billahi.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ya haka bawan Allah haka.
Sannu.
Salamu alaikum. Ka saki hannu musabaha. Ya dan uwa ka saki hannu mu shiga. Salamu alaikum. Ita musabaha ta zo a addinin musulunci ne.
To yanzu
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da mu musabaha. Ka saki hannu ka ba dan uwanka musulmi hannu. Salamu alaikum.
Me kake tafa da shi?
Ka dinga sakin hannu, salamu alaikum.
Wai ba gaisawa ba ce?
Ai addini ne ya kawo, kuma a dinga mutunta abin da addini ya kawo.
To an gaisa. Malam, ina da uzuri ne, ina naɗi ne, me zan ma, me ya faru?
So, salamu alaikum.
Eh.
Dama abin da ke tafe da ni shine a dukkanin faɗin garin nan muna ƙoƙarin yaƙi da shan kayan maye. To kuma kawai sai gashi kwatsam kai da ka zo baƙo wai kana shirin ka fi dilar garin nan ma sayar da kayan maye.
To.
To ni na zo ne akan in faɗa ma gaskiya, ka ji tsoron Allah.
Eh, waye kai wai?
Ka ji tsoron Allah.
Ya fi na dila. To wai kai tsaya.
To kafin mu zo nan, mu ba za mu gaji da faɗa wa mutane gaskiya ba.
Eh.
Za mu faɗa wa mutane gaskiya su bi, ko su bi ko ka bi, mun sanar ma da gaskiya. Kuma mu ba za mu daina faɗin gaskiya ba.
To wai tsaya. Ni musulmi ne kuma ɗan musulma, kuma ahalin musulmai. Iso.
Kuma kayan mayen nan da ka sani, ka san cewa addini ya haramta shi.
Eh.
Duk wani mumini addini ya haramta shi mu'amala da kayan maye.
To, gaskiya ne.
Ya haramta shi. Nan muna jin wata kissa ta wani bawan Allah.
To,
Wani bawan Allah an ba shi zaɓi a dukkanin laifuka kusan guda uku, ko ya aikata zina ko ya aikata kisan kai. Duk ya ƙi yarda da su, amma ya je ya aikata shaye-shaye, ya sha giya, ya aikata kayan maye. Amma me daga ƙarshe duk ya zo ya aikata waɗannan laifukan. Me yake nufi haka? Kayan maye, shan kayan maye shi ke haifarwa kai aikata komai da komai. Kuma wannan abu ne wanda ya saɓa wa addini.
kai yanzu da ka zo wai giya nake siyarwa?
Ai ba sai lallai giya ba, ai duk wani abu da zaka sha hankalinka ya gushe, to giya ne kawai. A addinin musulunci sunansa giya. Shi yasa Allah ya haɗa su jam'i a Alkur'ani ya ce musu kamru. Saboda haka ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka ji tsoron Allah, kai musulmi ne.
To. Lokacin da nake da a nan rawul ɗin ƴan kaba da nake da kwano na, akwai a rana ba bai fi in samu 150 ba. Yanzu mutum ya ɗan samu ƴar damarsa yana ɗan business ɗinsa sai a zo wai kai ba ka ce a garin nan kake ko?
To shi baka san
Ina zuwa, waye babanka?
ni ɗan gidan mai garin garin nan ne.
Ahe kana cin salari na a tukunya. Bora uban can kai yasa. To gaskiya ka je ka tuntuɓi alaran ma ubanka kenan ko? Tunda na ga gado kuka yi. To duk lokacin da kaga an yi da ƙahi a gida ka tuntuɓa, wallahi na yi business. Allah. Ka gama.
Wai iyazu billahi, mu saƙon Allah muke isarwa.
Ok, ka isar? Ka isar?
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo girman niya idan ya zo sai ka shirya malam.
Bisalam.
Sarki
Kai jiya ka raba wa jago kayan nan.
kaji in bariki ta kai har ta huda
Ka san me ya faru kuwa jiya?
Eh, ka kai wa jago kayan nan kuwa.
hanji sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji tsuntsu kukan gida nasu shi ɗai yake ji ba su bayar ba surukai sun zo don su karɓa.
Kai dai ka bari dai jiya dizi guda huɗu na iba. Na samu rafanan guda huɗu ta tsalle kwam a kaina ina gaya ma na samu CNC na juye na kama ta da eza sai na ji gaba ɗaya bana yi na ɗauke.
Ka yi irin ta kwata kake.
Eh mana.
Gaskiya. Hey, ga wani gishiri nan fa.
Allah ɗan ladi mai reza.
Allah wallahi. Ke, zo nan.
Ke zo nan.
Eh.
Kana miskini da kai zaka kira ni in zo? To me kafan ma na ci uwarsa.
Ke kin san waye wannan kuwa?
Banza ne shi, waye shi bayan banza?
Gaskiya biki san waye ɗan Ili Reza ba.
Dan ili leza, to ko dan ili takobi ne, bana tana dan ili leza.
Ke, mu muke gaya miki irin wannan magana kike gaya mana wannan banzan magana. A garin ma mu gagara ki zo ki ce za ki mana wani kace na ce.
Baba, wannan a ɓatar da ita mana.
A haba ba ta kawai.
Shikenan.
Dole za ta haka.
A dole ma a banne.
A kike karaman yanya. Kawai.
Ka ƙyale ni in mata fata-fata yanzu nan ta ji ba ta yi.
Ina kai ka sani kana ganin ta ai gajan yanyan.
Wannan haka yake.
Ka san kuma kare baya lasar kashi in dai ga tsoka.
Wannan haka yake. Tafi dai mu je tsohuwar mota.
Ka bar ta kawai. Allah ya kare sai mun je ma mun ga gidansu.
Tsohuwar tafiya. Mu je gidansu?
Allah mu zuba.
To mu zuba mana. Duwa tsohuwar tafiya hau mota a biki dan kutumar duwa.
Ni wai, ƴan lele na kina ina, fito fito fito. Haka kawai sai ki je ki kunce kanki a cikin ɗaki, ki fito na ce, ki fito na magana. Ke, nan, matso nan, matso nan na magana ki ji ni. Matso nan.
Matso nan kafin kwaɗe ki. Ke nan gidan ubanki ne. Babanki da ya aure ni na haife ki da ɗan uwanki, to nan ne asalin shi. Nan ne tushen shi da aka ji ana ta mutum me asali ka me tushen ka, to nan ne tushen. Ki saki jikinki. Eh?
Haba momi, kalli fa background ɗin gidan, ina son in yi TikTok in ɗora babu hali, kalli yanayin background ɗin gidan.
Ke rufe mun baki. Kowa da asalinsa ike tutiya. Eh, za ki tafi gidan wayansu kina TikTok? Ki yi TikTok ɗinki, nan ne asalinki, nan ne gidan babanki, nan ne tushenki. Eh?
Kwarai kuwa.
Ai ba wani ɓoye-ɓoye. Gwara ka nuna daga inda ka fito.
A ikon Allah.
Gidan babanki ne.
Kwarai kuwa.
Kin fi so ki tafi gidan makota, ki je ki dinga ɗauka kina ƙarya? A'a, ki ban yadda ba, ki ɗauki bidiyon ki a nan.
A na barka da fitowa.
To, munafiki.
Barka ne.
Munafiki.
Ai ke yanzu dole ne a girmama ki ai. Ai ko a baya ma da na ɗan yi miki wani ɗan tirza-tirza, ai ban gane cewa kina da wannan irin ba. Eh, ai dole ne in girmama ki. Barka da fitowa. Barka da fitowa.
To bari ka ji, ahir. Ahir ɗinka bari ka gaya maka.
To.
Tunda na ga kana wani ƙasa-ƙasa kana wani gaisuwa da ba shi gaisuwa munafunci.
Eh.
To ban yarda da wannan abubuwan naka ba.
A gaisuwa ce to.
Saboda na a'a gaisuwan da na san ina kunshe da wasu abubuwa.
Da yawa ma kuwa.
Eh, to in ma kai dillali ne, wakili ne, menene, to ba da ƴata ba.
Eh. Dillali ne amma na kaina.
Yawwa, ba da ƴata ba.
Eh. Eh.
In wani abin ya samu wannan yarinya sai na maka ɗaurin rai da rai. Bari in gaya maka.
Ba abin da zai same ta ba ya alheri.
Yawwa, ehe, eh, ka yi hankali hatara.
Eh, ya alheri.
Momi, su waye wannan kuma bai san gidan matan aure ba ne ya shigo?
A'a, irin mutanen mahaifinki ne.
Eh, ƙwarai ma kuwa. Eh. Eh.
Wallahi wani abu ya samu yarinya na zan ɗaurin rai da rai zan maka.
Ba abin da zai same ta ma ya alheri.
Mahaifinki ne ka aji cikin gidan nan. Ba ki ga da muka dawo muka zo muka tare da su da wancan ɗaya matar tashi ba? Irin mutanen babanki ne.
Ya ƙwarai kuwa. Eh, irin jama'ar tsoho ne, akwai waɗansu ma suna na a gurin aiki. Eh, ana jima nan gida zai cika tab.
Eh baba.
Ya ne?
Gayan nan ya ba da kuɗin dilar da aka bai.
Ina ya bayas?
Bai ba da ba.
To kawai a kashe shi mana.
Kuɗaɗen suna da yawa.
To ko da suna da yawa ba sai mu ɗauke mai ransa ba tun yaushe mu ɓatar da shi.
Ya ba da rabi a kau da shi. Ka gane ko?
To ai kuɗin baya ma son bayarwa ne.
Harkar fiat ce, ƙwayoyi ne, in mun kashe shi an je gudu sun cin ta zami.
To muka kashe shi ba mun kashe banza ba.
Duniya ta yi kyau.
Muna kashe shi mun kashe banza.
Ya akwai abin da za ina sani dole za mu.
Malam dokake, yau ba abu tabaran ba ne? Ina kokon kuma yau?
Na ci uban mai sana'a ma sana'o'i. Allah.
Zan buga ma ƙarfe ɗan buda yanzu a ciki.
Ina zuwa duk. Na fi ka haufa, na fi ka gajanci, na fi ka shan ƙwaya.
Wannan waye? Wannan waye?
Ko kwata kake sha, wasai nake sha kabina.
Zan ɓatar da shi fa.
A batan da ni kuma ya ce kuɗi?
Kabina a hankali. Dan in ban caccaka ma abu ne ajalin ka ba ka ce ni ba kai ka san waye dan Eli Reza? Kai za ka kalla ka ce wani ba abu
To kai kana almajiri dan an ce baka fita bara ba, kai ya zama laifi.
Kai ka taba gani almajiri da maro?
Ha, yo kuma wai an ce Allah la ci kuturu ice na nawa kuma. To maro kuma ba abin wahayi ne ko ai kowa ko yake.
Ladi, wai ya kake min irin wannan? In nace zan ɓatar da mutum sai ka ce min a'a.
Kai ka dakata to wai wannan ka ɓad da shi me za mu samu an ɓad da shi?
Yo a batar da mutum kuɗi ne za a bar da mutum? Yo ya bar da ni. Sai ne baka fita bara ba, ni ba nan magana nake ba, nace ba a fita bara ba.
To ni ba mabaraci ba ne. Kuma mu muke da gwamnati, gwamnati mu take biya. Allah ko ka bari ko in toɗa nama a baki.
Kai! Yanzu kai dan Allah ku
A jawo ne fa.
Kai mai ashi a fuska mana.
to gwamnati take me za ba? Eh! Kai!
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani,
Ke tsaya. Daman tun kafin ki tayi nake so in kin tayi za mu yi magana.
To,
Kin san an kama yarana na je na yi belin ɗinsu kusan 80,000. Yan jari na ya fara ƙasa.
Kuma kin san za a kawo min kaya daga can Ojota inda muka dawo. Jari na da ya fara ƙasa, bani da kuɗi. Yawwa, 150,000 nake so ki kawo min in samu in ƙara jari saboda jari na ya fara ƙasa.
Oh yaya, wallahi na ɗauka ma wani abu ne, ba matsala. 150,000 kawai ma?
150,000 ma ya isa.
Ba matsala, yanzu zan ɗan fita neman ne. In na da insha Allah ba zai gagara ba. In ma 200 ne ba matsala.
Yawwa ƙanwata, Allah ya raba ki da masu hannu a haka.
A wani da manya manya.
Sirkan zamani.
Kan taliya mu ba ta da bashi. Kama da wani ba ta ne idan ka je wani ba banza ba. Banza ruwa ba zai tsami ba, in ba tsaki da guntan nono. Hayya. A sha wata a sha bulala wani ya sha wata kamar bai sha ba.
Baba!
Mai ban kuɗin da ba yawa. Wannan kiɗa kiɗa na mashaya. Ai kowane gida akwai ɗan iska, sai dai gidan da babu mutane.
Yaya.
Ba ruwanka, kana ta sha'aninka, ba hawan jini, ba basir, ba ulcer, ba typhoid, ba malaria.
Ai ni inda kika ganni da wannan, inda kika ga ɓacin raina to ba ta ba sigari. Shine ɓacin raina sai ka kwanta, dama ina son ganin ki. Da wani abu gurin ki ne?
Wallahi baba, yanzu ATM zan je, zan cire kuɗi da nan zan wuce shop.
In dai aka ce kuɗi suna kan iska ba na son irin wannan abun nan ɗin. To abin da nake so da ki. Ki daina ban kutare. A mazan ma akwai kutare, mutumin da zai baki kuturu ne ba hannu da ɗan damba da kuturu da ruwanka da shi. Namiji da hannun yan dambe. Ki bi namijin da za a samu kuɗi, ni ma in ji daɗi, ke ki ji daɗi, in huta ki huta. A ba la wani jona miki talauci, ni a talauci ke a talauci, to heya.
Ka kwantar da hankalinka, yanzu na yi babban kamu.
Alhamdulillah, gwamna ne ko dan majalisa ko sanata.
Ka kwantar da hankalinka.
Yanzu wata mahangul ba alƙuran.
Yanzu idan na fita zan zo maka da kifin gwangwani da kazan gwangwani.
Wayo, daɗi.
Baba, ai baka sani ba. Yanzu har da ragon gwangwani.
Da Allah ki in kun cika za a to min da ita.
Baba, zan tawo ma da ragon gwangwani.
Na gode, na gode. A da lafiya. Adam in Allah ya sa wani ɗan iska wai ya zo ya same ni. Malam mato ya gida ya ƙoƙari yarinyar nan ta kai tana iskanci, na ce ni ma na yi daina wani za ta daina. Ai mutum ya zo ya dame ka da wani wannan ko wani abin na kawai karɓi da shi. Irin wannan ka haife ta ka haifi jari. Ka je ka ɗauko lalle ka haifi yarinya mai ƙira wancan mahaukacin na ƙamiyar kara ba dai haƙuri ba. Ni ma zuba ce nake da mun yi kaza ba. Allah ya ka Alaji.
Shaye-shaye baya da gori, in baka sha ba ɗanka na tsotsawa.
Ka ji mawaƙi ma faɗi gaskiya Ƙur'ani.
Ka na tsotsawa. Wani kaɗan
ubanka na tsotsawa. Wani wa uban shi ne ke tsotsawa.
Tsoho cikin kwata ya kwance. Wallahi idan
ruwa ya ruwa bala gwadin gwadi sai kwance.
Wallahi ɗan giya sarki ne amma garin da ba 'yan sanda. Shaye-shaye kala-kala ne malami ba uban da ban gane ba. Ka san waɗansu ‘'yan hasken ne, ka san waɗansu ‘'yan London ne, ka san waɗansu ‘'yan Benson ne, wasu rotin mai suke kunnawa.
Barka jin gaya maka, babu irin motar da ban gyara ba. Na gyara na ministoci, na gyara na sanatoci, na gyara na gwamnoni, babu wanda ban gyara mishi mota ba a nan gurin.
A ɓata min mota kuma kumaran.
Gareji yadda ka san leda ne a bola, da an kwashe wasu za su taru.
Kenan Rabi. A'a, ba wajen wuya 'yan mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to ni fa kin san ba na son kowa, ba wanda bai san wannan harkar tsakanin da ke. An daɗe ana cutar ka a gidan nan, an daɗe ana zalunta.
Na gaya ma ba a yi kuwa nan ba ka'ida.
Saboda kowane irin scrap namu na mota, in an sata a kawo shi a wurin da kasiya.
Ba wanda ya isa ya sani.
Lahi lazi la ilaha illa huwa sai an kauce da wannan maye.
Garejin mata.
In ma dai cin naka ne kai ka sani, ni na ruwan mu da aka kama auna.
Ni da na kama ɓarawo kuma ni yanzu kai batun runewa ba ka'ida ba ba.
Kai nokin mana. Ka ga can nokin ɗin fa a can na bar shi ba wannan na kwance wannan ba.
Garejin mata.
Duk sai ka biya ni kuɗi.
Na fi tunanin physics da regulator ne fa, kin san mota tana da hanyoyin nakasa da dama.
Ni kawai dan Allah ki yi haƙuri kawai.
Idan ka ga ba kowa, ka ɗauko tukunyar ka watsa ta a ciki ka kawo nan. Rigima ba uban da ta kashe.
Ban ƙarasa gyara ba, in na sako kuma ba za ka ɗau motar ba sai ka biya.
Kuna ina? Wallahi sai kullun dawun a rana Allah.
Sai na haɗa ka da Umar rai.
Ba wanda ya sai ce zai shiga tsakanina da yaran.
Garejin mata.
Da na je na ɗauko motar kuma sai aka samu matsalar birin ɗinta yana da matsala.
Kaga wannan a kare take. Idan na amshi wannan kuɗin wannan ma ta kare.
Sata yayi.
Sata.
Kai asuwa da zaka zo nan ka ci zaka kar ka kora shi.
Ki turo ba da hey ne da in ya gama dan banda ne ya turo yankan rake ko kuma ya turo mun.
Tunda ya kama dai ni zan nemo abin ne in nemo kuma mana me na biyo ni gurin da nake sana'a iye.
Kawai ranka daɗa gewa Qur'ani kawai.
Ni mara tsarki kuma yayi yaya.
Kuma kun rasa giyan da za ku ɗauka sanan kwastoman da yake kawo mana aiki kullum.
Ba za ka zo ka kama gora mu akan wata safara safaran me?
Rabu jan wuya.
Ƴan iska ya ka garejin kenan.
Garejin mata. Ɗaukar nauyin shirin ɗan kuda Kabo, mashirin shirin Zakar ɗan kuda Kabo, wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad, mataimakin mai bada umarni Abba Hassan Gezawa, labari ɗan kuda Kabo, tsara labari Abba Hassan Gezawa. Garejin mata.
Ka ɗauka kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gani ga shugaban masu maganin gargajiya a gurinmu na duniya baki ɗaya. Domin irin ƙoƙarinsa, kun daɗe kuna jin labarinsa, kun daɗe kuna amfani da magungunansa, amma ba ku taɓa ganinsa ba, ba ku san waye ba. To yau ga ni gashi, mai kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine. Wannan bawan Allah ya daɗe yana rintamo magunguna iri-iri, al'umma suna amfani da shi a nan gida Najeriya da ƙasashen Afirka har da ƙasashen Turai. Hakika Alhaji Umar Gagara Badau mutum ne wanda Allah ya bashi basira, ya bashi baiwa ta musamman domin taimakon al'umma. Kuma duk inda kuke a faɗin duniya, maganin Gagara Badau kuna buƙata zai same ku. Alhaji Umar Gagara Badau, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Me muku sallama ni ne Alhaji Umar Gagara Badau, wanda da dama kun daɗe kuna jin labari na, wasu da dama kuma sun daɗe suna kallon kayana. To alhamdulillahi a yau dai gani Allah ya kawo ni gani ga ku, na zo in ƙare muku bayani akan Gagara Badau. Wanda suka san Gagara Badau already dama sai riga sun san shi. To wannan dai shine Gagara Badau Herbal Medicine. Gagara Badau yana aiki ne a ɓangaren ƙarfin maza ne shi wannan. Yana nan yana aiki a ɓangaren sanyin mara, ƙanƙancewar gaba, rashin gamsar da iyali. To alhamdulillah mutane da dama sun san wannan magani. To masha Allah, har ila yau akwai wannan shine Gagara Badau 120 bullet. Gagara Badau 120 bullet an tanaje shi ne da zuma. Shi ma wanda yake amfani akan ɓangaren ƙanƙancewar gaba da kuma rashin kaurinsa da kuma rashin saurin inzali da dai shauransu, shi ma dukkan akan ɓangaren abin da ya shafi mazantaka ne. To alhamdulillahi da dama kuma akwai wani ɓangare wanda shi ma a ƙarƙashin kamfanin Gagara Badau ne aka tanadar da shi. Musamman akwai in ka ɗauki wannan shine Aljazair. Za a kalle shi a Aljazair kenan wannan. Kamfanin Gagara Badau ta tanaji magunguna da dama akan matsalolin da yake addabar ku. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Alkundazi. Shi ma in ka ɗauki Alkundazi, wannan shine Alkundazi. Ka gan shi? Wannan shine Alkundazi, amma na me? Na kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine. Ina so mutane su ƙara fahimtar cewar kayan in ka kalli Gagara Badau Herbal Medicine shine yake nuna cewar wannan na kamfanin Gagara Badau ne. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma ka gan shi, maganan matsalolin mata, ina mu cewa wai yayi fama yau ciwon ciki matarsa, gobe ciwon ciki, rikicewan al'ada da shauransu. Wannan shine Alkundazi na kuma kamfanin Gagara Badau insha Allah. Akwai na ɗaya ɓangaren kuma ɓangaren warwarewar sihiri ko ɓangaren maita ko ɓangaren kambun baka. Ina kira ga dukkan al'umma su garzaya su zo su karɓi wannan magani, shi ma na shashin Alkundazi ne. Abu na ƙarshe shine ba iya nan muka tsaya ba.
Duk mutumin da yake fama da wata cuta ko sanyin ƙashi ko kuma wata cuta dai wanda ya ce yayi maganin yayi maganin, ga nambobin wayan mu nan insha Allahu ya ɗauka ya kirawo mu a duk inda yake. Insha Allahu idan muna kusa da shi za mu zo mu duba shi, idan ba ma kusa da shi kuma za mu yi masa tambayoyi ya ba mu bayani, sannan mu zauna mu yi bincike insha Allahu mu haɗa masa maganinsa mu kai mu tura masa duk inda yake, daga Najeriya zuwa Afirka zuwa shauran ƙasashen duniya da dama. Ga wannan kuma Gagarabadau, shine Gagarabadau Super Power. Shi wannan general antibiotic ne. Insha Allahu dukkan wani irin cuta idan kai amfani, duk abin da yake damun ka da kan ulcer zuwa basir zuwa typhoid da dai shauransu da makamantansu.
Duba da irin magungunan da yake ba su tsaya iya maganin basir, maganin ulcer, maganin ciwon ciki ba ko na ƙaba, ɓangaren jinnu yana nan. Akwai Aljazair wanda shi ma magani ne na musamman ɓangaren masu ciwon hanta, masu ciwon ƙoda, masu hawan jini, masu olsa, masu sabara da sauran makamantan wannan. Matsalan mata ɓangaren haihuwa ko ƙaiƙayin gaba ko wata matsala da take damun mace ta ɓangaren al'ada. To Gagara ba da fa san yi ɗungurungun.
Albishirinku ‘yan uwana mata, mu fa wannan kamfani na Gagara Badau Herbal Medicine bai ban mu a baya ba. Ina matan da suke sana'ar magungunanmu na gargajiya a gida da ma ƙasashenmu, masu siyan ɗaiɗai ko sari domin su sha da kuma domin su yi business tare da mu, to ƙofa a buɗe take.
Ga mutanen kuma da suke Adamawa State, state ɗin Adamawa, ina da shaguna guda uku a Mubi. Na ɗaya yana bakin tsohon tasha kusa da 'yan kalanzir, insha Allahu za a kalli an rubuta Khalid bin Wali, wannan ofis namu ne. Akwai ɗaya shagonmu a bakin gada kusa da gidan Alhaji Yuguda, nan ma a Mubi ɗin insha Allahu, nan ma za a kalli an rubuta Darul Shifa. Ɗaya shagonmu kuma yana nan Gagara Badau Herbal Medicine a layin 'yan magani na cikin kasuwan Mubi. Babban ofishinmu yana nan a nan Kano da ke Shahuci Plaza, shago mai namba 4. Gami da ƙari, mun tanadar wa mata magunguna da yake ƙara musu danƙon zumunci tsakaninsu da mazajensu, ma'ana na ƙara ni'ima da shauransu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau.